الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 27 ga Ramadan, hijira ta 1442, daidai da 9 ga watan 5, shekara ta 2021. Za mu ci gaba da karatu a Suratun Namli daga aya ta 29 insha Allah. Waɗannan ayoyi suna karantar da mu cewa akan samu kafiri mai halayen kirki, kuma akan samu kafiri wanda ke bin tsari na ƙwarai. Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari abin da ya auku tsakanin Annabi Suleiman da Malikatu Saba'i, sarauniyar Saba'i. A lokacin da ya aika mata saƙo, sai ta ce,
قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم.
Haka ne, ci gaba.
إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Me ƙarshen wasiƙan?
ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Qalat, wato sai ita wannan sarauniya ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku ‘yan majalisa, ya ku shugabanni, ya ku mashawarta, wato tana da manyan mutane waɗanda take shawara da su. Inni ulqiya ilayya kitabun karim, lallai an jeho min, an bani wata takarda mai girma. Innahu min Sulaiman, wannan takarda ta nuna cewar an aiko ta ne daga wani mai suna Suleiman. Wa innahu Bismillahir rahmanir rahim, kuma takardar tana kunshe da farkonta, wato an ce da sunan Allah mai rahama ta zati, mai rahama ta ayyukansa. Allah ta'alu alayya, cewa kada ku yadda ku yi girman kai gare ni, wa atuni muslimin, kuma ku zo gare ni kuna musulmai, ba masu miƙa wuya kawai ba. Wannan ita ce wasiƙa da aka aiko. Sarauniyar Saba'i take gaya wa mashawartanta ga wasiƙa ta zo, sannan ga abin da ta ƙunsa. To hakika ita wannan matar tana da basira, saboda kaga da farko dai da za ta siffanta wa mutanenta wannan wasiƙa da aka kawo mata, ta bayyana cewa wannan wasiƙa mai daraja ce. Saboda haka mashawartanta idan ma za su ba da shawara su yi tunani, wannan wasiƙar ba irin wanda aka saba samu ba ne, wasiƙa ce karimun. Me yasa aka kira ta wannan takardar karimun ce? Malaman tafsiri sun yi bayanai daban-daban. Kuma Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an a mujallar na 3 shafi na 484 Ya ce za ka samu fassara kamar guda shida. Na farko, abin da ya sa ta ce takardar da Annabi Suleiman ya aika mata takarda ce mai girma, li khatmihi, saboda takardar tana da stamp, tana da hatimi. Wa karamatul kitabi khatmuhu. An ce darajar wasiƙa ita ce wasiƙar ta samu hatimi. Idan wasiƙa ba ta da hatimi, to ba ta da kima. Na biyu, li husni ma fihi min balagatin wa isabati ma'na. Abin da yasa ta ce wasiƙar Annabi Suleiman tana da girma, saboda wasiƙar ta ɗauki balaga, wato ta dace da ma'ana mai tasirin gaske. Wato wasiƙa ce wanda ba safai ake samun irinta ba, an tsara ta, maganganun cikinta suna da ma'ana. Wannan yasa ta kira wasiƙar da cewa innahu kitabun karim. Na uku, karamatu sahibihi. Abin da yasa ta ce wasiƙar na da daraja, wasu malaman suna cewa saboda wanda ya aiko ta. Ai wanda ya aiko ta annabin Allah ne, manzo ne, Suleiman alaihi salam. Na huɗu, ta ce wasiƙar tana da daraja likaramati rasulihi, saboda wanda ya kawo wasiƙar. Ba safai ake samun tsuntsu ya kawo saƙo ba, li'annahu tahirun wa ma uhidatir rusulu minha. Ba su saba ganin tsuntsaye sun kawo wasiƙu ba. To ga tsuntsu ne ya kawo mata wannan saƙo, kaga kenan saƙon tana da kima ƙwarai, ta biyo ta wata hanyar da ba a saba sani ba. Na biyar, li'annahu bada'a fihi bismillah. Wasiƙar saboda an fara ta da bismillah, wanda shine Ibn al-Arabi ya ce wa qad ruya annahu lam yuktab Bismillahir rahmanir rahim, ya'ani lam yaktubhu ahadun qabla Sulaiman. Kafin zuwan Annabi Suleiman ba a taɓa samun mutumin da ya rubuta bismillah a farkon wasiƙa ba. Wannan wasiƙa fa ta zo wa innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Wannan sabon abu ne, an fara da sunan Allah mai rahaman zati, mai rahama ta ayyukansa. To sannan na wato na biyar, saboda an fara da bismillah. Na shida, saboda an fara da sunan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce a samu wasiƙa da za a fara da sunan Allah. To su suna bautar rana ne. Waɗannan dalilai wato su ne suka sa ita wannan matar take cewa ga wata takarda ta zo gare mu, wannan takarda tana da kima, wanda a nan muna samun fa'ida. Fa'idar ita ce, idan Allah ya ba da labarin yadda ya kamata a rubuta wasiƙa, wato yadda Annabi Suleiman ya rubuta wasiƙa, kamar ana karantar da mu hakan ya dace mu rubuta wasiƙa. Domin idan ka samu karatu a cikin Alƙur'ani, to a matsayinka na musulmi bai kamata ka yi watsi da shi ba. Bare ma idan ka koma ga tarihin manzon Allah, wanda in ka dubi Sahihul Bukhari a Kitabul Wahayi, hadisi na 7, farkon Sahihul Bukhari, al Bukhari ya kawo bayani wato game da wasiƙar da manzon Allah ya aika ma sarakunan duniya, musamman wasiƙar da aka aika ma Heraklu, wanda shine babban sarkin Rum. Faƙara'ahu, lokacin da sarkin Rum ya karanta wasiƙan, aka buɗe takardar, yanda wasiƙar manzon Allah ta kasance, fa'iza fihi Bismillahir rahmanir rahim min Muhammad ibn Abdullahi wa rasulihi ila Hiraqla azimin Rumi, salamun ala man ittaba al-huda. Kun ga wasiƙa sai ta dace da tsarin wasiƙar Annabi Suleiman alaihi salam. Da farko dai manzon Allah ya fara da bismillah, innahu ya ce Bismillahir rahmanir rahim min Muhammad Abdullahi wa rasulihi. Wannan sako ne daga Muhammadu bawan Allah manzon Allah. Su kaga sai ya dace da yadda Annabi Suleiman ya aika nashi wasiƙa, innahu min Suleiman. Babu wani cikinsu da ya ce wannan wasiƙa daga shugaban ƙasa mai mulkin mutane da aljanu da tsuntsaye haƙwari. Kaga saboda ya razana su ko daga Suleiman kawai. Ai shi idan mutum babba ne ba sai an faɗa ba, kai ka sani babban ne, ai ido ya san kima. Saboda haka ba buƙatar Annabi Suleiman ya tsaya gaya mata ni ne shugaban duniya ba mai ƙarfi kamar ni, zan zo murƙushe ku. A'a, ba wannan.
Innahu min Sulaimana wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Manzannin Allah ba su cika baki, saboda ya riga ya san mulkin da ya samu ba nashi ba ne, na Allah ne. To bai sai cika baki da shi ba, don Allah yana iya karbewa a lokaci guda. Haka manzon Allah bai yi kirari lokacin da ya rubuta wasiƙarsa ba, min Muhammad Abdullahi wa rasulihi, saboda duk kirari da za ka yi wa manzon Allah, duk yabon da za ka yi wa annabi bai wuce waɗannan kalmomi guda biyu, Abdullahi wa rasuluhu. Manzon Allah bawan Allah ne, manzo ne. Kuma wata fa'ida ta biyu wanda take muke fahimta game da wannan wasiƙa ta Annabi Suleiman, al-ikhtisaru sunnatul anbiya'i. Annabawan Allah ba sa dogon zance, a'a, ba sa surutu. Ku duba fa wasiƙar Annabi Suleiman, a aya guda ɗaya an gama. Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, ba surutu. Wasiƙar abin da ta kunsa, kar ku min girman kai, ku zo ku musulunta, magana ta ƙare. So haka manzannin Allah tsarin magana su take, ba sa yin ta da tsawo. Don akwai hadisin Ammar bin Yasir wanda a cikinsa yake cewa inna tula salatin rajuli wa qisara khutbatihi. Yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tsawon sallar mutum, wato mutum ya daɗe yana sallah amma hudubarsa ta zama gajeruwa, ma'innatun min fiqhihi, alamar da take nuna yana da fahimta kenan. Sai manzon Allah ya ce fa atilu salata wa aqsirul khutbata, ku tsawwala sallah amma huɗuba ku yi ta gajeruwa. Shine a ƙarshe yake cewa wa inna minal bayani la sihira, wa inna minal bayani sihira. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu takhfifi salati wal khutba. Amma a nan ba kowace magana ce ake so a yi ta gajeruwa ba. Manzannin Allah, Allah maɗaukaki ya ba su hikima, ya ba su tsari na iya magana. Mutanen da suka yi zamani da su, su ma mutane ne masu fahimta. Ƙaramar magana tana wadatar su. A yanzu misali, mu in mun zauna tafsiri mukan yi awa ɗaya da 'yan kai. Manzon Allah a kalma biyu ya tashi. To yanzu in kai waɗannan kalmomi guda biyu ka tashi, kowa sai ya watse baka, wannan bai san abin da yake ba. Shine Ibn al-Usaymi ne ke faɗa a Tafsirus Samin a mujallar na 8 shafi na 83 har zuwa 109, yana sharhi game da labarin Annabi Suleiman, abin da ya auku tsakaninsa da sarauniyar Saba'i. Ya ce haka al'adar manzanni take, manzannin Allah suna taƙaita magana gwargwadon hali. Sai ya ce bi sharti Allah ya kuna al'ijazu mukhillal bil maqsudi, sharaɗin shine kada taƙaitawar ta hana cimma manufa. Idan za ka taƙaita magana, manufar ba ta isa ba, ba a samu manufar ba. Fa in kana mukhillan bil maqsudi sara taqsira. Idan za ka taƙaita magana ba za a cimma manufa ba, to taƙaitawa ka ta zama gazawa, bai dace ba. Ya kamata ka tsawwala kenan. Su manzannin Allah, wato Allah ya musu ilimi, ya musu baiwa, ya ba su fahimta. Mutanen da suka yi zamani da su, su ma haka suke. Magana kaɗan tana wadatar musu, suna gane ta. To wannan dai babu shakka akwai darasi ƙarƙashin wannan wasiƙa ta Annabi Suleiman, wanda darasin yana da yawa, illa dai kawai ba mu da lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkan abin da muka fahimta a ciki. Sai ta ce,
قالت يا أيها الملأ وافتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون.
Qalat ya ayyuhal mala'u, sarauniyar Saba ita ce, ya ku mashawarta na, aftuni fi amri, ku bani shawara game da al'amarina, domin al'ifta'u al'ishara, ma'ana ashiru alayya ma inda kun minan ra'ayi, ku bani shawara game da ra'ayinku, in ji wannan sarauniya ɗin. Ma kuntu qati'atan amran, ku kun sani ni ba mai yanke wani al'amari ba ne, hatta tashhaduna, har sai kun halatta, in ji wannan sarauniya. Wannan shi yake gwada maka wannan sarauniyar tana da hankali, tana da hikima, tana shawara, saboda haka mulkinta yake tafiya da kyau. Abin da ya sa wato malamai suke kafa hujja da wannan aya, kamar misali al-Imam al-Alusi ya ce wasu dilla bil ayati ala istihbabil mushawara wal isti'ana bil ara'i fil umuril muhimma. Wannan aya ta zama wato kamar karantarwa ne gare mu Mustahabi ne mu riƙa neman shawara, mustahabi ne mu riƙa neman ra'ayin ƙwararru. Idan za ka yi wani abu, akwai wanda ya ƙware a wannan fil ɗin, ka neme shi, ka nemi ra'ayinsa. Fil umuril muhimma, duk wani abu babban lamari, kar ka dogara da ilimin kanka. Bayan da za a yi a ce mutum ya san komi, ba zai yiwu ba. Sai dai Allah ya baka ƙwarewa ta wannan gefe, ta wani gefe baka san komi ba. So duk abin da ya shafe ka, idan akwai buƙatar ka gudanar da shi, da farko nemi ƙwararru ta wannan gefe ka samu shawararsu. Wannan fa kafira ce. Shine wani ke cewa, yanzu ashe za a ɗauki darasi daga kafira don bauta musulunta ba. Wanda alhuda-huda ya ce ya tarar da su suna bautar rana ko suna sujuda ga rana, amma gashi Allah yake ba mu labarin ta cikin Alƙur'ani. Shin za mu iya koyon halin kirki daga wajen kafiri? Sai Al'usaimi ne faɗa a tafsirinsa ya ce, walau kanat kafira, wallahi ko da kafira ce. Dalili, li'anna shai'a idan hakahu Allah subhanahu, idan Allah ya ɗauko magana ko ta kafiri ce ya sa a ƙur'ani, magana ta ƙare. Wato ana gaya maka ga wani kafiri mai halin kirki, yi koyi da shi. Shine abin da Allah ke karantar da mu. Dalili kuwa ƙarshen suratu Yusuf, ai Allah Maɗaukaki ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. A cikin labarinsu akwai abin lura ga masu hankali. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqan alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in, sai ce wa hudan. Ko ashe duk labarin da ya zo a cikin Alqur'ani akwai shiriya, wa rahmatan, akwai rahama, liqaumin yu'minun, ga mutanen da suke da imani. Don haka malami ya ce fa'iza hakallahu an kafirin shay'an, idan Allah ya ba da labari game da kafiri a cikin ƙur'ani, walam yurid ibtalahu, har aka gama labarin ba a kushe ma wannan abin ba, fa innahu alal asli, wato an aje shi ne asali ku yi koyi da shi. Saboda haka Allah ke ba mu labari game da hali na kafira don mu yi koyi da shi. Ina shugabanni, ka ji abin da wannan shugaba take faɗa, sarauniya ce mace, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadu, ba na yanke wani lamari guda ɗaya sai kun shaida. Sai da ta kira su ma, ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri, ku bani fatawa, ku ban shawara. Idan shugaba ya ce shi kadai ya isa, to halaka ta same shi. Dole sai ka hada da mashawarta. Wanda wannan Ibn al-Usaymi ne ke cewa hadha min kamali zaka'iha, wanda wannan ke nuna sarauniyan nan tana da basira, tana da hazaka. Annaha asharat al-mala'a hatta idha nataja an tasarrufiha shay'un la yurdi yakunu lawmu ala man. Misali, idan aka samu an yi wani hukunci, kuma dama kafin a yi hukuncin sai da mashawarta suka zo, kowa ya ba da shawara. To da aka yi wani hukunci sai kuma aka samu sakamako mara daɗi, shin ƙasa za ta zargi wa? Ba wanda za ta zarga. Shugaba ya yi aikinsa saboda ya kira kowa, ka zo ka ba mu shawara. Da ya zo ya ba da shawara, aka yi aiki da duka shawarwarin jama'a, sai ba a samu natija mai kyau ba, sai a ce to wannan daga Allah ne. Amma idan ba a samu shawaran ba, zargi zai koma kan shugaba ne. To kaga hikima da ta sa ita wannan take cewa ba na yanke wani lamari sai kun halatta. To in ma ka ɗauka wannan labari ne game da kafira, ai ana magana akan shawara ne. To ai shawara a ƙur'ani bai taho ta gefen kafira kaɗai ba, hatta manzon Allah. Ba gashi ba ne a suratu Ali Imran aya ta 159, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri. Allah yake umarni ga annabi, ka yafe musu, kaga masu laifi ne. Allah ya ce ma annabi ka yafe musu, in ka yafe ka taya su ma neman gafaran Allah. Idan aka samu makusantanka akwai masu barna, masu laifi, ka yafe. Kar ka ɗauka kullum sai ka hori mutum. Ka yafe, ka taya su neman gafaran Allah, sannan ka nemi shawararsu. Ka san shi ɗan adam, kar ka ɗauka wai jahilci ke sa ya saba mu ka'ida, la, da gangan yake yi. Akwai mutumin da da gangan ne yake laifi, amma ya san komi. Shi yasa Allah ya ce ka shawarce su, saboda akwai abin da suka sani duk da cewa masu laifi ne. Banda kuma maganar Allah ce, fa'afu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin.
Ibn al-Arabi a littafin Ahkamul Qur'an ya ce fi hadha dalilun ala sihhatil mushawara, wanda wannan kawai labari na ita sarauniyan nan ya tabbatar mana wato shawara tana da inganci, tana da albarka. Kuma Allah ma ya yaba wa masu yin shawara a cikin Alkur'ani. Kaga baya ga cewar an yi umarnin shawara ga manzon Allah, kaga da shi annabi yana aiki ne da wahayi kai tsaye. In ma akwai wanda yana iya cika baki ya ƙi neman shawaran kowa a duniya, to annabi ne. Amma duk da haka Allah ya ce shawirhum fil amri. To bayan nan a suratu Shura Allah ya ba ma alfudala yana cewa wa amruhum shura bainahum, al'amarin su shawara ce tsakaninsu. To ko da babu labarin ita wannan mata, Alqur'ani yana cike da misalai akan muhimmancin shawara, wanda wannan dai hakika yana daga cikin dalilai da suke nuna shawara tana da muhimmanci ga shugabanni. Allah ya samu gane. Sai suka ce,
قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين.
Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin. Mashawarta suka ce to mu dai masu makami ne, ulu quwwa, alquwa makami ne, mu masu makami ne, wa ulu ba'sin shadidin, sannan kuma ƙwararru ne ta wajen tirjewa a yaƙi. Wato mutane ne waɗanda in an tsaya a yaƙi wato suna da tsanani ga maƙiya. Saboda haka tunda muna da tanadin makami ko muna da ƙwarewa, magana ta ƙare gefen mu, ba mu da damuwa. Wal amru ilayki, lamari ya koma gare ki, ke ce shugaba, fanzuri ma za ta amurin, sai ki duba wani irin umarni za ki ba mu, duk wanda kika ba mu za mu ɗauka. Wanda nan kaga an samu fa'ida guda, an samu fa'ida guda wanda ke nuna muhimmancin shawara, wanda shawara ita ce take fito da naƙasar ƙarfin mulki. Idan barazana za ta auku ma ƙasa sai kawai a tunzura a faɗa yaƙi, to za a yi nadama. Amma da ta ba da shawara sai aka dubi gefen makamai, gefen ƙwarewa, aka dawo aka ce a mu muna shirye. Kai kaga kenan kafin a shiga yaƙi shawara tana da amfani. An duba aka samu komi daidai. Fa ka'annahum yu'arriduna bil mashura alaiha bil qital, kamar cewa suke mun shirya mu je yaƙi kawai. Bi an tuqatila Sulaiman, nahnu musta'iduna lil qital, sarauniya mun shirya ma yaƙi, li'annana ashabu quwwa wa ashabu ba'sin shadidin, ga makami ga ƙwarewa, shikenan. Fanzuri ma za ta amurin. Idan aka ce fanzuri ma za ta amurin, nan ma fa'ida ce, ya nuna cewa sun yadda da ita wannan mata, wato duk hukuncin da ta yi musu za su bi. Yana da wahala talakawa su amincewa shugaba akan haka in ba wannan shugaban tsayayye ba ne, wato matar tsayayya ce, sun riga sun gamsu da cewa duk hukuncin da ta yi babu nadama a kansa. To ita kuma fa?
قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك يفعلون.
Ƙala sai ta ce innal muluka, su sarakuna masu mulki, idza dakhalu qaryatan, idan sun shiga wata alƙarya, afsaduha, bata ta suke yi fa, in ji wannan sarauniyar. Wa ja'alu a'izzata ahliha adilla, suna mai da madaukaka na ƙasar su zama makaskanta. Wa kadhalika yaf'aluna, kuma kamar hakan suke aikatawa. Hada min tamami kalamiha, ita ce take faɗa wa kazalika yaf'aluna, ba wani ba, domin duk maganar ta ce, don Allah ya fara magana da qalat har aka je ƙarshe, kaga ya gwada maganar ta ce. Wato bayan ta gaya musu, yana da kyau ku sani masu mulki idan sun faɗa ƙasa gafa abin da suke yi, suna mai da manyan ƙasa su koma makaskanta. Bayan ta faɗa sai ta yi taukidin maganan wa kazalika yaf'alun, ƙarfafawa ne, hakan da na gaya muku fa shi suke yi, kamar tana maimaitawa, tana tunatar da su ga wata illa da ba su hanga ba. Me yake karantar da kai? Matar akwai basira. Me yasa aka ce tana da basira? Li'annaha nazarat janibal adu, So sun dubi gefensu ne. Kasan shi soja yana duba kansa ne kawai. Da suka dubi gefensu, sai suka dubi makamansu da ƙwarewarsu, ba su dubi ɗaya gefen ba. Ita kuwa sai ta nuna musu ai jahiltan wanda za ka yaƙa aibu ne. Wanda za ka yaƙe shi ba ka san ƙarfin da yake da shi ba, kai ka san naka. Tun da baka riga ka san ƙarfinsa ba, to gaskiya kar ka tunkari yaƙi. Bare kuma ma ba kai ka tsokane shi ba, shi ya tsokane ka. Don wasiƙa aka aiko, ko dai ku musulunta kuma kar ku min girman kai, in ji Annabi Suleiman. To kaga wanda ya irin wannan saƙo kuwa ba za a faɗa mishi da garaje ba. So ta fi su hankali. Ko kun san ƙarfin ku amma ba ku san ƙarfin wanda za ku yaƙa ba. Ko a zamanin yau idan ƙasa za ta yaƙi ƙasa, farkon abu shine sanin sirrin wancan ƙasan, me ya ƙarfinta. Idan baka sani ba sai ka faɗa yaƙi, kaga mutum ya yi kuskure. Wanda ya nuna matan nan akwai basira ƙwarai. Allah ka sa mu koyi da ita. Sai ya ce,
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Wa inni mursalatun ilaihim. Sarauniya ta ce, to ni mai aika musu alhadiyya kyauta ne, bi hadiyatin. Wa inni mursalatun ilaihim bi hadiyya. Ku lura da yadda ta yi magana, zan aika musu da kyauta, bata ce zan aika wa shugaba da kyauta ba. Shi kaga akwai hikima wurin. Fanadhiratun bima yarji'ul mursalun, sai in zan mai jiran wato wani sakamako ne manzanni na za su dawo min da shi. Sakamakon da ya dawo shi zai ba mu damar determination abin da ya dace, ko dai mu faɗa yaƙi ko mu ƙyale. Kaga ta yi hikima. Abin da ta aikata wato wata ƙa'ida ce da malamai suke amfani da ita, musamman alƙalai. Ana kiransa yana babul istizhar lil haqqi bil qara'in. Al istizharu lil haqqi bil qara'in, wato a fitar da gaskiya ta hanyar dabara. Ya za a yi a tono gaskiya? Gaskiya na ɓoye. Ya za a yi a tono ta? Sai a shirya wata dabara, dabara sai ta bankaɗo gaskiyar. Idan gaskiyar ta bayyana sai a yi hukunci a kanta. Wato kaga wannan ba ƙaramar malama ba ce. Saboda haka yana nuna cewar ita ba ta yadda a faɗa yaƙi ba, ga wata dabara da za ta yi, tunda ba a riga an san ƙarfin wanda zai yaƙe su ba, bari za ta aika da kyauta. Wannan kyauta zai fito da bayani, za mu iya ganewa shi wannan mutumin mai gaskiya ne, a'a yaƙanmu da zai koko za mu iya faɗawa yaƙin. Abinda ta aikata ɗin nan shi kansa Annabi Suleiman ya taɓa yi. Annabi Suleiman alaihi salam, wanda akwai hadisin Abu Huraira ya ba da labari, kanat imra'atani ma'ahuma ibnahuma ja'a dhi'bu fa dhahaba bibni idahuma. Wasu mata ne guda biyu, kowace tana da ɗa, sai ga dabbar daji, karen daji da ya taho sai ya ɗauke ɗaya. To sai gardama ta kaure tsakanin mata biyu ɗin, shin ɗan waye aka ɗauka, ɗana ne ko ɗinki ne? Faƙalat li sahibatiha innaha innama zahaba bi ibniki. Sai ɗayan ta ce a'a, ya ɗauki ɗanki ne. Wancan ta ce a'a, ɗanki ya ɗauka. To rigima ta kaure, fatahakama ila Dawud alaihi salam. Lokacin Annabi Dawud shine shugaba, sai aka kawo ƙara wurinsa. Faqada bihi lil kubra. Annabi Dawud sai ya ce, ke waye babba a cikin ku? Ta ce gani. Sai Annabi Dawud ya ce ɗauki yaron ki tafi, saboda shi Annabi Dawud ya hukunci da mai hankali. To fa kharajata ala Suleiman bin Dawud alaihi salam. Sun fito za su wuce, Suleiman yana ɗan ƙarami. Yaya, me ya faru? Suka ce ai kaji kaji, rigima ce ta kaure tsakaninmu, saboda dabba ta ɗauke ɗan yaro guda, kuma kowace mu na da ɗa, shi ne muka kawo ƙara. Sai ce to wani hukunci baba yayi? Ce ya ce ai babban ta ɗauki ɗan. Sai ce a kuɗan tsaya, ito ne bisiki ne. Sai ce ina mutane, da Allah ku kawo min wuka. In ji Annabi Suleiman, yana yaro fa, ku nemo wuka. Da aka kawo wuka ya ce a shukkuhu bainahuma, zan raba shi ne tsakaninsu, kowa ya ɗauki rabi, ai yafi, ya za a ce an ba ma ɗaya ɗaya bai ɗauka ba.
Kaga yaro da basira. A raba yaron gida biyu, wannan ta ɗau ɗaya, wannan ta ɗau ɗaya. Faƙalati sugura, sai ƙaramin ta ce, a la taf'al yarhamukallah, kada ka yi haka, Allah ya maka rahama. Kada ai in an yi haka a yaron zai mutu, huwa Ibnu ha, na ban mata ɗanta ne. Sai Annabi Sulaiman ya ce to ɗanki ne. Kaga Annabi Sulaiman sai ya ce to ɗanki ne. Wato dabaran tono gaskiya kenan. Gaskiyar ta kinu, amma sai an yi dabara sai a tono ta. To ita wannan mai mulki sai ta yi Annabi Suleiman irin wannan dabara, wanda Annabi Suleiman kuma ya riga ya sani, ya taɓa ma hukunci da abin. Wannan hadisin manzon Allah ya ba da labarinsa, yana Sahihul Bukhari, babu idza da'atil mar'atu ibnan, da kuma Sahihu Muslim, babu bayani ikhtilafil mujtahidin. A nan ta shirya kyauta ta aika ma Annabi Suleiman alaihi salam. In ka dubi littafan tafsiri za ka ga bayani mai yawan gaske. An nemo yara maza 500, mata 500, an sanya ma yara maza adon mata, mata azon maza, aka kawo warwaron zinari, aka sa sarƙan wuya na zinari. A taƙaice, ba kaiwa ƙarshe zan yi ba. Na wannan labari duka abin da Bahaushe ke faɗa ne wai ƙanzan kurege. Al-imam al-Alusi ya ce la'alla fi ba'dha ma yamilu al-qalbu ila al-qawli bi kazbihi. Da ka ji labarin zuciyarka za ta karkata ƙarya ce. Al-Usaimin ya faɗa a tafsirin sai ce al-iktisaru alal qisas allati fil Qur'an huwa la'iqu bil mushaf. Idan Alqur'ani ya kawo labari, ka bar shi yanda Allah ya kawo shi, daina roro wasu labarai kama ka mishi babu, illa ma sahha anin nabiyyi, sai dai fa idan labari ya inganta daga manzon Allah to shikenan. Saboda haka dai abin da ya tabbata, wannan sarauniya ta ce za ta aika kyauta, shikenan ta kuma aika kyauta. Me na cewa sai ka san kyautan? Kuma Allah bai bayyana kyautan ba, manzon Allah bai bayyana kyautan ba. Ta ce za ta aika kyauta, a jira sakamako. Wanda shi yake nuna cewa matar tana da hankali, tana duba aƙiban al'amari. Wato a nan su sojojinta suna cewa mu faɗa yaƙi, sai ta ce a jira. In ka dawo hadisin manzon Allah, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar mana at-ta'anni fil umuri, a jinkirta, kar a yi garaje, musamman idan abu ya shafi zubar da jini. Duk abin da ya shafi yaƙi kar a gaggauta, a bi shi a hankali, ana kewayawa, ana ta dabarbaru har dai Allah ya batar da wannan yaƙi, kar a yi shi. At-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan, wanda ya zo ta hadisin Anas bin Malik, manzon Allah ya ce jinkiri daga Allah ne, garaje kuma daga shaidan ne. Kar ka zan mai gaggawa. Ko da dai malamai sun ce idan akwai hadisin da aka samu ta riwayan Sa'ad bin Abi Waqas, manzon Allah ya ce at-tu'adatu fi kulli shay'in khairun, jinkiri ga komai alkhairi ne, illa fi amalil akhirah. Indai ba abu ya shafi lahira ba, aikin lahira ana son a gaggauta. To hakika jinkirin yakan zama alkhairi galibi. Don haka yasa ta kawo wannan dabara, bari a aika kyauta, kuma ta shirya kyauta ta aika. Mai Allah ya ce a gaba?
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتاكم بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Falamma ja'a Suleiman, wato lokacin da jagoran masu kai saƙo ya zo ga Suleiman, don kaga a nan abin da ya nuna mutum guda ne, ja a Sulaimana, wato ra'isuhum. Qala atumiduna bi malin, sai Annabi Suleiman ya ce yanzu ni ne za ku ƙara ma dukiya, ni ne za ku ba wa dukiya? Fama atani Allahu khairun mimma atakum, ai abin da Allah ya bani ya fi naku. Bal antum bi hadiyatikum tafrahun, kai ko dai farin ciki ma kuke kun yi kyauta, ba ku san cewa ni ko bai dame ni ba. Wanda a nan mun samu fa'ida cewar ana iya ƙin karɓan kyautar kafiri, wanda akwai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma abin da ya sa shi Annabi Suleiman ya ƙi karɓan kyautanta a nan saboda kyautan nata haramun ne.
In ka dubi bayanin da malamai suka yi akai, misali Ibn al-Arabi ya ce in ka dubi tarihin annabawa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Muhammad, kana ya qabalu hadiyya, yana karɓan kyauta aiko, wala ya qabalu sadaqa, amma Annabi bai karɓan sadaka. Wa kadhalika kana Suleiman, da duk halayen su ɗaya ne. Wa jami'ul anbiya yaqbaluna al-hadiyya, duka annabawa suna karɓan kyauta. Walaysa hadha min babil ladhi taqarrara fi shari'a min qabul al-hadiyya bi sabilin, amma abin da ta yi bai shafi kyautan ba. Inna ma hiya rishwatun, abin da matar ta yi rashawa ne, cin hanci ne. Malhadiyatul mutlaqa litahabbu wa tawasul, kyauta saboda hada soyayya, saboda sada zumunci, saboda wato kusantar wani, fa inna ja'izatun min kulli wahidin wa ala kulli ahadin. Kyauta halal ne hatta ga annabin Allah, hatta daga kafiri, wannan babu laifi. Amma idan kyautar ta ɗauki manufa, to sai a dubi manufar. Manufar da kyautar wannan sarauniya ta ɗauka, kyauta ce da take da manufar rashawa ce. Tana so ta ba wa Annabi Suleiman kyauta mai yawa saboda ya bar wannan yaƙi. To sannan Annabi Suleiman a nan ai kaga ya cika baki gare su. Cika baki ga kafiri abu ne mai kyau. Annabi Suleiman yake cewa ai abin da Allah ya ban ya fi naku. To inda a ce ba kamar ta ba ne, Annabi Suleiman ba zai faɗi wannan ba, saboda ai bai alfahari da ni'imar da Allah ya mashi. Amma ta wajen yaƙi, Musulunci ya halatta a cika baki ga kafiri. Akwai hadisin Jabir bin Atikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa min al-khuyala ma yubghidullah, akwai takamar da Allah bai so, cika baki wanda Allah bai so. Wa minha ma yuhibbullah, sannan akwai takamar da Allah yana so. Fa ammal khuyala allati yuhibbullah, takamar da Allah ke so, faqtiyalur rajuli nafsahu inda al-qitali, lokacin da za a yi yaƙi sai mutum ya ringa takama, yana nuna ƙasaita, yana cika baki, waye kamar ni? Ka ringa cika baki idan ana yaƙi, Allah yana so. Ka cika baki makafiri, wannan Allah yana so. Waqtiyaluhu inda sadaka, haka lokacin ba da sadaka, manzo Allah ya ce in za ka nuna ai ba kamanni, ana so. Ba za ka sai ka gina makaranta, ce akwai kamanni a garin nan, sai ce babu kamarka, to ba laifi. A yi ta yin haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato ta wajen aikin alheri cika baki yana da kyau. Manzon Allah ya ce wa amma allati yubghidullah, cika bakin da Allah baya so, faqtiyaluhu fil baghi, shine ta gefen nuna isa da nuna kafi kowa, za a taka doka, za a ƙetare iyaka. Hadisin isnadinsa yana da kyau, yana Irwa'ul Ghalil, mujalla na 7, shafi na 80. Mai Annabi Suleiman ya ce musu?
ارجع إليهم فلنأتينهم بجنود لا قبل لهم بها ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون.
Annabi Suleiman ya ce ma jagoran jakadun da suka kawo kyautar, irji ilaihim, ka koma gare su, falana'tiyannahum bi junudin, wallahi za mu je musu da rundunoni, la qibala lahum biha, ba za su iya taɓuka komi ba. Kaga bai ce ka gaya musu ba, amma da koma gare su sai Annabi Ibrahim Annabi Suleiman ya kama tsawa yana ji, kuma ya zo ya ga wurin ga aljanu ne, ga kagan ya koma zai ce mun shiga uku. Annabi Suleiman ya ce za mu je musu da rundunoni la qibala lahum biha, ba za su iya arba da mu ba, ganin mu kurum za su lalace, ba za ma su iya faɗan ba. La taqata lahum bi muqawamatiha wala nukhrijannahum minha azillatan, kuma za mu fitar da su daga wannan ƙasa suna ƙasƙantattu, marayukansu, wahum sagiruna, kuma suna wulaƙantattu. Za mu ƙasƙanta su, mu wulaƙanta su. Yana faɗa duk wannan yana da kyau idan kana shugaba, idan tsakaninka da kafiri ne. Wato shi kafiri ana so a ringa murburga saboda ma ya karɓi addini ko don ya gane an fi shi. Wannan shine yasa Annabi Suleiman yake gaya musu don ya daɗa razana su. Wanda ita ce fa'ida, domin Allah Tabaraka wa ta'ala a Ƙur'ani, wanda ya zo cikin bayanin Al-Usaimin, dalilin la izharil quwwa lil a'da, wato Allah ya baka damar ka nuna ka isa makafiri. A'iddu lahum mastata'tum min quwwatin.
Ku musu tanadin duk abin da za ku iya in dai na ƙarfi ne. To a nan da aka ce ƙarfi, ai ƙarfi yana zuwa kashi uku. Akwai ƙuwatun ƙauliya, akwai ƙuwatun madiyya, akwai ƙuwatun ma'anawiyya. Akwai ƙarfin iya magana. Za ka samu musulmi bayi da makami, amma cika baki sai a ji tsoro, sai a bar yaƙin. To irin wannan iya magana shi ma yaƙi ne. Saboda haka Annabi Suleiman yake faɗa musu haka. Kasan akwai hadisin manzon Allah da ke cewa alharbu khudu'a, wanda hadisi ne muttafaqun alai, wato yaƙi ɗan yaudara ne. Don haka an baka damar ka yaudari mutum ko da ta magana ce. Bare kuma Annabi Suleiman ba ma yaudarar ba ce, ai masu kawo saƙon sun ga ƙarfinsa, sun tabbata ba za a haɗa ƙarfinsu da nashi ba. To me ya faru gaba?
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين.
To bayan sun tafi, ƙala sai Annabi Suleiman ya ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku mashawarta. In ka lura, mun zo magana akan sarauniyar Saba, ayyuhal mala'u, ko an zo magana kan Annabi Suleiman, ayyuhal mala'u. Sarauniya ta ba ta yi wani abu sai da ta nemi shawara. Ga Annabi Suleiman shi ma yana neman shawara. Annabi Suleiman, ka duba duk ƙarfinsa. Ayyukum ya atini bi arshiha, waye cikin ku zai kawo min ƙaragan mulkinta qabla an ya'tuni muslimina, kafin su zo gare ni suna miƙa wuya. Al-Imam al-Alusi ya ce a nan kuma haka ne, duk littafan tafsiri idan ka duba za ka ga malaman tafsiri sun samu saɓani, shin meye makasudin ɗauko ƙaragar mulkin sarauniyar Saba'i a kawo ma Annabi Suleiman? Meye makasudi? Domin ai duk abin da Alkur'ani ya faɗa akwai makasudi ko akwai manufa. Meye manufar ɗauko wannan ƙaraga a kawo? To za ka samu akwai hadisin Abdullahi bin Abbas da fassaran Ibn Zaidin annahu alaihi salam istada'a dhalika liyuriyaha al-qudra allati hiya min indillahi ta'ala. Abdullahi bin Abbas ya ce abin da Annabi Suleiman yayi, wato ya sa a kawo ƙaragan mulkinta saboda ya nuna mata ƙuduran Allah, dan ya san za ta zo, idan ta zo sai ta ga ƙuduran Allah, li yugriba alaiha. Wa min huna in ka dubi al-Kashaf na al-Imam Zamakhshari ya ce la'allahu uhiya ilaihi alaihi salam bisti saqiha min arshiha. Tana yiwa an yi ma Annabi Suleiman wahayi, Allah ya sanar da shi matan nan ta yadda da ƙaragar mulki, ta yadda da wannan gado nata. Fa arada an yugriba alaiha wa yuriyaha bidhalika ba'd ma khassahu Allah ta'ala min ijra'il ajaib ala yadihi. Tunda ta yarda da ƙaragar mulkinta, bari a gwada mata ƙarfin Allah. Saboda haka yake tambayawa zai iya kawo min ƙaragar mulkin nan, ma'attila'iha ala azimi qudratillahi ta'ala wa ala ma yashhaduhu li nubuwwati Sulaiman alaihi salam wa yusaddiquha. Annabi Sulaiman yana shirya abin da zai yi wanda zai sa ita wannan matar ta gane ƙarfin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wannan ita ce fahimtar jumhurin malaman tafsiri. Wato Annabi Suleiman ya ce a kawo ƙaraganta saboda ya gwada mata ikon Allah. Wannan gaskiya ne. A nan za ka fahimta cewa Annabi Suleiman alaihi salam gashi mai ƙarfi ne, yana da sojoji, mutane, aljanu, tsuntsaye, amma bai yi amfani da ƙarfin ba, sai ya jinkirta. Wato gashi ya yi magana akan cewar za a je a yaƙe su a yi kaza, yana iyawa a take, yana iya sa aljanu ne da mutane su shiga Saba'i, amma duk da haka Annabi Suleiman sai ya jinkirta. Me yake karantar da kai? Ana son jinkiri ko da ta jihadi ne, ko da ta jihadi ne. Idan akwai hanya takaitacciya da za a cimma manufar musuluntar mutanen, tafi a da jininsu. Kaga hikimar Annabi Suleiman, ya san ƙarfinsa ya fi nata. In ya ga dama a rana guda za a murƙushe ƙasan gaba ɗayansa. To amma Annabi Suleiman manufarsa ita ce ya za a yi su musulunta. To bari ya yi dabarar da za a kawar da yaƙin gaba ɗaya, ba sai an zub da jinin kowa ba. In ta musulunta, ƙasar sun musulunta, don an ce annasu ala dini muluki, mutane suna bin addinin mai mulkin su ne. To bari a yi yadda za a yi a kama hankalinta ta san babu mai ƙarfin Allah. Kaga wannan abin koyi ne. Allah ya samu iya. To me ya faru?
قال عفريت من الجن أنا
Qala ifritun min aljinni, akwai wani ƙaƙƙarfa cikin aljanu, alqawiyyu shine ifritun. A majalisin Annabi Suleiman ya ce ana atika bihi, ni zan kawo maka shi, wato ni mai iya kawo maka ne, qabla an taquma min maqamika, kafin ka tashi daga wannan majalisin, kafin a tashi an gama na kawo. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, kuma ni mai ƙarfi ne kuma mai amana ne akan kawo shi din. Za a kawo gadon, wato ko ƙwarza ne ba abin da zai same shi. Ina da ƙarfin kawo shi, sannan kuma zan tsare shi baya ga cewa ina da wannan ƙarfi din. To Annabi Suleiman yana ganin uridu asra min haza, ce kafin ka zo kuma har sai an kai tashi majalisi, ko dai akwai wanda zai iya kawowa da sauri. Me ya faru gaba?
قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi, wannan wanda a tare da shi akwai sani game da littafi, wannan wanda a tare da shi akwai sani game da littafi. Kaga Allah ya ki faɗan sunan shi ko? Ko kuwa ne? Ai idan Allah ya ga dama zai faɗi sunan. Ƙala Muhammadu, sai a ce ƙala allazi, wai da kai da Allah ya fi ilimi. Ƙala allazi indahu ilmun min alkitabi, wannan wanda a tare da shi akwai sanin littafi, sai ya ce ana atika bihi, ni zan kawo maka. Qabla an yartadda ilaika tarfuka, kafin ka kifta ido, kafin idanunka su kifta an gama an kawo. Wanda shine aksarul mufassirin. In ka duba tafsirin al-Imam al-Qurtubi, tafsirin al-Imam al-Baghawi, tafsirai da dama zaka ga ana cewa aksarul mufassirin sun ce a majalisin Annabi Suleiman akwai wani daga cikin makusantansa, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, kowane annabi yana da siddiqun mafi kusanci gare shi, kamar yadda Sayyiduna Abubakar yake siddiqun ga manzon Allah. To wannan makusanci ga Annabi Suleiman sunansa Asifu bin Barkiya, ya zo da wasulla daban-daban sunansa Barkiya, Barkhaya, aka ga rubutun da yawa. Wa huwa min bani Isra'il, yana cikin banu Isra'ila kamar shi Annabi Suleiman, domin dukkan su banu Isra'il. Wa kana siddiqan yahfazu ismallahi al-a'zam, ya tsare sunan Allah mafi girma, allazi idza su'ila bihi a'ata wa idza du'iya bihi ajaba. Ya san sunan Allah wanda in ka kira sai Allah ya biya ma buƙata. Ya sani wannan, akasarin malaman tafsiri sun tabbatar da wannan, ba shakka mutum ne. Kuma hatta Ibn Taymiyya a littafin sa Kitabun Nubuwa ya yi magana kai, ya ce a tathu bihil mala'ika, wancan ƙaƙƙarfan aljani ne ya ce zai kawo kafin a tashi majalisi. Sai wannan ya ce la, aikin mala'ika ya fi haka sauri, ni ina da addu'ar da zan yi, mala'ika zai kawo a ƙiftawar ido. Saboda haka waɗanda suka kawo ƙaragan mulkin mala'iku ne. Kazalika zakarahul mufassiruna an Ibn Abbas, malaman tafsiri sun faɗi haka kuma suna danganta fassarar daga Abdullahi bin Abbas, annal mala'ikata atathu bihi asra mimma kana ya'ti bihi al-ifritu. Mala'iku suka zo da shi a lokaci da ya zan takaitacce fiye da lokacin da aljani ya ce zai kawo. Wannan Ibn Taymiyya ya tabbatar da haka, wanda ya nuna cewar junudullahi ta'ala, idan aka dubi sojojin Allah, mala'iku aqwa min aljinni, ƙarfinsu ya fi na aljani. Mala'iku ƙarfinsu ya fi na aljani. Don haka tabbas wani mutum ne daga cikin makusantan Annabi Suleiman wanda ya roƙi Allah da sunansa. Illa dai sunan wannan mutumin shine wanda babu inganci a kansa, cewa sunansa Asifu bin Barkhaya. Na'am, malaman tafsiri sun faɗa, amma dai baka samun hadisi guda wanda ya haɗa da manzon Allah. Abin da ya sa ɗaukan sunan yake da haɗari, saboda shi Allah ya ɓoye sunan, ko kuwa ne? Qala allazi indahu ilmun, Ai Allah ya sani, yana iya sa sunan a gurin ko? Amma Allah bai sa ba, sai ce allazi indahu ilmun. To idan ku za ka kawo suna ka cike gurbin nan, da wannan suna fa dole ya samu ayar Alƙur'ani ko hadisin manzon Allah. Idan kuwa babu, to ka bari babu wanda ya san sunan mutumin, ya fi dacewa, saboda Allah ya ɓoye sunansa, kuma Allah yana da hikima cikin al'amuransa. In ka dubi littafin Ibn al-Arabi, Ahkamul Qur'an, Ibn al-Arabi ya ce fi tasmiyatihi khamsatu aqwalin, an samu fassara kashi biyar game da waye allazi indahu ilmun min alkitabi. Akwai masu cewa mala'ika Jibrilu ne, akwai masu cewa wani mala'ika ne, fahimta daban-daban har guda biyar. Sai Ibn al-Arabi ya ce wa laisa alal ardi man ya'lamuhu, duk duniya babu wanda ya san sunan mutumin, in ji Ibn al-Arabi. Me yasa? Saboda Allah ya ɓoye, wanda ya saukar da Alƙur'ani ya ɓoye. Shine al-Imamu Malik da kansa ya ce inna hazihi mu'jiza, ya kamata ka yadda abin da ya faru a gaban Annabi Suleiman mu'jiza ce. Idan mu'jiza ce, ka daina ma tone-tone, Allah ya riga ya rufe abinsa, ba yadda za a yi ka tono. To wannan bawan Allah ko ya yi addu'a, me ya roƙa ba mu sani ba. Duk wani wanda ya ce zai koya maka addu'ar Asif bin Barkhaya ɗan damfara ne. Ba abin da muka sani, Allah ya ɓoye sunansa, ya ɓoye addu'ar da ya yi. Duk littafin da ya ce maka ga addu'ar ga sunansa, wallahi bai inganta ba. Illa dai abin da Allah ya ce falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da Annabi Suleiman ya ga ƙaragar mulkin sarauniyar Saba'i, wato matabbaci a gabansa, matabbaci a gabansa, ga ƙaragar yana tsaye, an daɗe da kawo shi kafin ya kifta ido. Kala sai Annabi Suleiman ya ce hadha min fadli rabbi, wannan ƙarin ni'imar ta Allah ce. Kaga ma wato saboda kyawun zuciya, saboda annabin Allah ne, da ya ga haka sai ya ce wannan kyautar ma da aka yin ƙari aka mun. Ka ji fa bai ma ce a'a hassada zai ba, a'a sai ce ƙari ne akan nawa ne. A to idan a majalisinka aka samu wanda zai roƙi Allah a samu ijaba, ai ka gode ma Allah ko? Kai aka yi ma kenan, ba abin da za ka yi hasada ba ne. Shi yasa ya ce min fadli rabbi, yana daga ƙarin falala da Allah ya min. Kaga sai danganta ni'imar makansa, wanda a nan fa'ida da muke samu a tahaddusu bi ni'matillahi subhanahu bi idafati ni'ima ilaihi. Duk sa'ilin da ni'ima ta tabbata, ka mayar da ni'iman nan ga Allah. Kaga misali, idan da irin wannan abu zai auku a nan, to wannan mutumin da wuya ya kwana lafiya yau, sai dai ya canza gari. Layi za mu dinga yi a gidansa, da Allah buƙata ta tana da yawa, ko akwai wata hanyar da za a roƙa min. Amma shi Annabi Suleiman ba haka ba ne. Yana ganin ƙaragar mulki, bai dubi wanda ya addu'a masa, ya ce wannan daga Allah ne, ba mutumin ba ne, daga Allah ne. In ka lura, mutane ne waɗanda Allah ya riga ya tsarkake zukatansu, saboda ka sa aka ce mu koyi da su, Allah ka samu iya. Ya ce to Allah ya yi haka ne liyabluwani, dan ya jarabe ni, a ashkuru am akfur, shin zan yi godiya ko zan yi butulci? Duk kyautar da Allah ya min, yanzu ga wata kyauta an ba ma na kusa da shi ba a bashi ba, kuma ba wai ba a bashi ba ne, amma dai bata biyo ta hannunsa ba. Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsihi, wanda ya gode ma Allah to yayi godiyan nan amfaninsa na komawa ga kansa. Wa man kafara, wanda ya butulci, fa inna rabbi ganiyun karim, shi dai Allah mahalicci na mawadaci ne, shi dai Allah mai yawan karimci ne, bil ifdali ala man yakfuru ni'amahu, ko da ka butulce ma ni'imar Allah, Allah zai baka. Shi Allah yana bayarwa ga masoyinsa da maƙiyansa. Wato take Annabi Suleiman ya maida al'amari ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda wannan ke nuna maka ana iya samun wanda ya fi ka a tare da kai. A majalisin Annabi Suleiman ne, amma shi wannan mutumi in ka lura ba irinmu ba ne. Yanzu idan na san in na roƙa a ce wane bakinsa kamar yankan wuƙa, to ai zaman Gwagwalada ma ba zai yi ba ko? Sai mu koma gari in samu wata unguwa, kafin ka zo ma sai ka samu jami'an tsaro, saboda na san in na roƙa shi kenan. To amma su ba haka ba ne. Bawan Allah ne, yana kusa da Annabi Suleiman, yana addu'a Allah na karɓa, ya yadda. In ba don ya yarda ba, ba zai ce ma Annabi Suleiman zan kawo maka wannan ƙaragar a ƙiftawan ido. Kaga ya san addu'arsa take ne kawai.
Ya riga ya sani, amma babu wanda ya sani sai Allah. Kaga mu daban ne, mu yanzu sai mu nemi abinci da shi ko? To Allah ka saba mu ba ne. Me ya faru gaba?
قال نكروا لها عرشها ننظر أتهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون.
Kala sai Annabi Suleiman ya ce nakiru laha arshaha, ku canza gadon. In ji Annabi Suleiman. Bayan an kawo karagar mulkin kuma Annabi Suleiman ya ce a canza shi. Nanzur, abin da yasa za mu yi haka saboda mu gani a tahtadi, shin za ta shiryu, am takunu min alladhina la yahtadun, ko za ta zan cikin waɗanda ba sa shiryuwa. Kata wannan abin da muke karantawa a nan jarabawa ce Annabi Suleiman yake so yi ma ita wannan mata dan dai a kama hankalinta, wato ta yarda da Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan ka duba za ka ga abubuwa guda biyu ne. Na ɗaya, kawo gadon. Lokacin da ta zo sai ta ga gadon da take alfahari da shi, ƙaragan mulkin ta gashi an kawo. Wannan kaɗai ya tabbatar mata ƙuduran Allah ko? To amma kuma idan ana so a tabbatar da ƙuduran Allah sai an kawar da shubha. Yaya kawar da shubha ɗin take? Matsafi yana iya haka, sihiri. Amma idan gadon bayan an kawo shi sai aka mar kwaskwarima, aka mar ƙarin kyan da ita bata ma taɓa tsammani ba, a ƙara masa kyau fiye da yanda ta san gadonta, in ta zo ta san wannan ya fi ƙarfin sihiri. Baya ga cewar Allah yana da ikon ya kawo gadon, sannan kuma Allah yana da ikon ya ƙara ma mulkin ta yawa. Wanda ita ce hikimar da ta sa Annabi Suleiman ya ce a canza wannan. To me ya faru gaba?
فلما جاءت قيل أهكذا عرشك؟ قالت كأنه هو وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين.
Falamma ja'at, a lokacin da ta zo, kaga kenan ta zo inda Annabi Suleimanu yake, kila sai aka ce mata a haka za arshuki, shin kamar haka gadonki yake? Kaga ba wai ana ce mata wannan gadonki ba ne, kamar haka gadonki yake. So baya ga cewar an kawo gadon, ana mata tambaya ko ta gane ƙuduran Allah. Qalat ka annahu huwa, tace kamar dai shine. Wa utina ilma min qabliha. Shin wannan maganar ta ce ko maganar Annabi Suleiman ce? Wanda wannan malaman tafsiri sun kasu biyu a kai, amma zahiri kamar da al-Imam al-Alusi yake faɗa, kuma wannan shine mafi dacewa, maganar Allah ya fara da cewa falamma ja'at qila ahakaza arshuki qalat. Qalat ɗin nan har zuwa ƙarshe maganar ta ne. Qalat ka annahu huwa, lokacin da ta ga domin da zuwanta da ganin gadon ta san cewa lallai Allah yana da iko. Shine take cewa wa utinal ilma min qabliha, ai mun samu ilimin gane Allah kafin ma a mana wannan tambayar. Wa kunna musulmi na, mun zan masu miƙa wuya ai. Wato ba sai an yi wata kwaskwarima magadan za a ƙara hankalinmu ba, ai tun da muka ga gadonmu mun ma san cewa Allah ya isa mai iko. Saboda haka ba ma sai an yi duk sauran jarabawan, ya isa ai. Wannan shine asali abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa, kuma shine mafi dacewa. Amma da ka ga malaman tafsiri waɗanda ke nuna cewa ƙarshen maganar ta Annabi Suleimanu ce. To gaskiya ƙarshen maganar in ka ɗauka ta Annabi Suleimanu ce, sai ya zama kenan me ma'anarta? Idan Annabi Suleimanu yana cewa wa utinal ilma min qabliha, wannan ya zama tabbatar da abin da an riga an sani. Annabi Suleiman ya riga ya samu ilimi kafin ita. Annabi Suleiman ba ma musulmi ba, annabin Allah ne. So sai zama ƙarshen ayar ba ta dace a mai da ita ga Annabi Suleiman ba, ta fi dacewa da ita wannan sarauniyar Saba'i. Me ya faru gaba?
وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين.
To shine Allah Maɗaukaki ya faɗa, ya ce ga ta dai matar ƙwarai, mai hankali, mai tsari mai kyau. Saddaha ma kanat ta'budu min dunillah, abin da ya kange ta shine abin da take bauta ma wanda ba Allah ba. Innaha kanat min qaumin kafirin, ta kasance mutane cikin mutane kafirai. Wato wannan sai ya zama aya, ya zama darasi gare mu.
Ya zama darasi gare mu kamar da Al-Usaimin ya faɗa, ya ce wa fi hadha dalilun annal bi'a laha ta'sirun. Inda duk kake zaune yana tasiri makanka baka sani ba. Duk inda ka zauna wannan gurin yana maka tasiri. Idan mutum ya zauna a cikin ƙauyawa zai ɗauki halin ƙauyawa. Idan mutum ya zauna a tsakanin wayayyu za ka gan shi wayayye. Idan mutum ya zauna a tsakanin mutanen banza, duk dabararsa sai halinsa ya ɓaci. Wato yanayin gurin da kake zama yana tasiri ma ɗabi'arka. Kuma wannan sai dace da hadisin manzon Allah, kullu mauludin yuladu alal fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, wanda ya nuna asalin mutum Allah yana kawo shi ne da tsaftar ƙwaƙwalwa da tsaftar halaye, amma yanayin gurin da ya samu kansa shi yake tasiri abin nan. Saboda haka yasa mutum ya riƙa duba wuraren da mutane su riƙa duba wuraren da suke zama. Wurin da kake zama yana da tasiri ma rayuwarka. Ita wannan mata matar ƙwarai ce, amma saboda tana zama cikin kafirai, ka ji abin da Allah ya faɗa, wa saddaha ma kanat ta'budu min dunillah innaha kanat min qaumin kafirin. Tana cikin mutane kafirai. Kafircin nan sai ya zamanto ya mata da baibayi, ya hana ta karɓan addinin Allah, ya hana ta gane gaskiya. Wanda wannan ya nuna maka ana samun mutanen ƙwarai hatta cikin kafirai, amma kasancewansu suna tare da kafirai yana tasiri ta wajen wato canza halayensu. Allah shi kare mu. Sai Allah Maɗaukaki ya ce,
قيل لها ادخل الصرح فلما جاءته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها.
Falamma ra'athu.
فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها.
Na'am.
قال إنه صرح ممرد من قوارير.
Qila laha udkhuli sarh, sai aka ce mata to ki shiga fadar mulki, ki shiga fadar mulkin Annabi Suleiman alaihi salam. Alqasru shine as-sarhu, kullu bina'in alin, duk wani gini mai tsawo. Wannan ya nuna fadar Annabi Suleiman tana da girma. Ta zo kafin ta shiga fadar ga gadonta na waje, an gama komi an gyara, ta ga gadon da bata taba gani irinsa ba, kuma ta san nata ne amma an canza shi. To amma nan ai bata riga ta shiga fadar Annabi Suleiman ba. To yanzu sai aka ce ki shiga fadar Annabi Suleiman. Wannan fadar ita ce asarhu, dan kalmar ta zo a Qur'ani kamar a suratu Gafir aya ta 36, wa qala fir'aunu ya hama ibn li Sarhan la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa attali ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kaziba. Wanda ya nuna cewa al-qasru shine ake nufi da as-sarhu. Al-Usaymin ya ce lakinnahu yutlaqu ala sathi. Fadar Annabi Suleiman tana da girma, amma kafin a shiga fadar akwai farfajiya. Wannan farfajiyar ita ma sai aka kira ta da suna as-sarhu. Wa in lam yakun aliyan, ko da yake ba ginin ba ne. Wa hadha ibaratun an sathin min zujajin wa tahtahu ma. Wato kafin a shiga fadar Annabi Suleiman sai ya zamanto akwai kamar rafi ne. Rafin sai aka yi mar gada na gilashi. Rafi ne gada na gilashi, gilashin mai tsaftan gaske, ba yanda za a yi ka gane akwai gilashi. In ka taho za ka ɗauka rafi ne gabanka kawai, dole sai ka kutsa rafin kafin nan za ka tsallaka ka shiga fadar Annabi Suleiman. Alhali ba haka ba ne, rafi ne ga kifaye kana gani, amma kuma an riga an sa gilashi a samansa, don haka takawa za ka yi a sama ka je. To za ka ɗauka haka fadar take akwai ƙasaita, ba haka take ba. Annabi Suleiman shi ya sa a tsara haka kafin matar ta zo, saboda jarabawa ta biyu. Kaga wancan jarabawa guda ce, wannan kuma jarabawa ta biyu ne. To amma in ka dubi littafin tafsiri za ka ga dalilai da yawa, dalilai da dama. Daga cikin dalilan, innal jinna lamma anna Suleiman a'jabathu hadhihi almar'a, wai lokacin da ita matar ta zo Annabi Suleiman ya yi sha'awarta, sai aljanu suka fara hasada. Hamma an ya tazawwajaha, suna tsoron zai aure ta, in ya aure ta ko to kaga zai haifi yara kuma aljanu ne.
Kaga kenan su dai har abada kenan suna cikin kaskanci. Fa hasaduha ala zalika, sai suka ce inna qadamaiha wa saqaiha qadama dabba wa saqa dabbatin, ai wannan matar tana da kwabirin dabba, kafafunta ma na dabba ne. Wa hattauha yani bi himari, suna kwatanta ta da ainihin jaki, wato tana da kafafu irin na jaki. To shine al-Usaimi nake cewa wa hadha laysa bi sahihin, duk wannan labari da ka gani ba gaskiya ba ne. A ce maka sarauniyar Saba'i tana da asali da halittar aljanu ba gaskiya ba ne. Kafafunta na aljanu ko akwai gashi ba gaskiya ba ne. Fa hadha kazbun bila shakkin. Al-Usaimin ya ce wannan ƙarya ce babu shakka. Allah shi kare mu. To amma an mata umarni, ba shakka an mata umarni, dan in ka dubi farkon ayan nan, qila laha dukhuli sarha, aka ce mata ki shiga fada. To idan bako ya zo ai zai shiga fada saboda ya ga mai mulki, a zauna a tattauna. Falamma ra'at, lokacin ta ga wannan kogin, hasibat hulujjatan, sai ta ɗauka ai wani gulbi ne a gabanta. Wa kashafat an saƙaiha, sai ta yaye ƙwabirinta. A nan an samu fa'ida wanda al'usaimi nake cewa ashe ka gani hatta matan zamanin da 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 can suna rufe kafa ko banda na yanzu. Matan da can suna rufe kafafunsu, da za ta shiga he ta ɗaga wato ainihin zannanta da ɗaga wanda ta yi an saƙaiha ta buɗe ƙwabrinta. Wato innal mar'a min qadimi zamani zinatuha tasattur, cewa an yi haka ne saboda a gane kafafunta ba gaskiya ba ne. Min al-isra'iliyatil makzuba, labari ne na Banu Isra'il wanda ƙarya ce. Wato fa'idar da ake nema a samu game da Alƙur'ani suna nema su ɓatar da shi, ba haka ba ne. Kashful mar'ati saqaiha lil haja la ba'sa bihi. Zaka ce to ya za a yi abin da kuma mace za ta yaye kwabrinta? Ai akwai dalili. Idan akwai dalilin da zai sa mace ta cire hijabi, ai ana samun larura. Kamar misali mace za a mata aiki, kaga dole za ta aje hijabi aiko da aka samu ƙwararru da za su mata aiki, likitan mace ko in an rasa mace namijin ma larura ce. A nan ba a cewa dan ta aje hijabi ta yi laifi. So a nan jarabawa ce Annabi Suleiman zai yi mata. Jarabawan kuwa ana buƙatar sai ta ɗaga kafan nata. To za ka ce me jarabawar? Jarabawar guda ce. Zan ma tambaya, idan mutum zai shiga musulunci shahada nawa yake yi? Guda biyu ne: shahadatu Allah ilaha illallah wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. Jarabawan farko akan shahadatu Allah ilaha illallah, an kawo ƙaraga ta tabbata akwai Allah, ta yarda da shi. To ai ko da ta yarda da Allah ba ta zan musulma ba, sai ta yi biyayya ga manzon Allah. Saboda haka ana so a gani tunda mai mulki ne, mai ƙarfi ne, to ga wannan jarabawa, shin za ta bi umarni ko za ta ƙi? Abinda kawai ake so a gani kenan. Tana ɗaga wato zanin nata, ƙwabrinta na bayyana. Ƙala sai Annabi Suleiman ce an gama ai, wato an ci jarabawa. Ta yunkura za ta shiga, dama biyayyar ake nema. Tunda hatta yunkura za ta shiga, ta tserar da al'ummarta daga bala'i na yaƙi, magana ta ƙare. Shine sai Annabi Suleiman ya ce a dakata, innahu sarhun mumarradun min qawarir. Ai wannan gilashi ne aka ɗan ɗora, biki gani ba ne, taka kawai ba komi. Amma ai kaga kafin ta takan ba a gaya mata ba ko me yasa? Saboda ana so a ga biyayya. Matukar babu biyayya ga manzon Allah, kalmar shahada ba ta amfani. Saboda haka ta yarda da Allah, ta yarda da manzon Allah, ta kuma gane jarabawar akan bin Allah da manzo ne. Qalat, nan take sai ta ce, saboda tana da ilimi, ta ce ya rabbi inni na'am.
قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Qalat, ta riga ta gane jarabawar, sai ta ce rabbi inni zalamtu nafsi, kai ya Allah na cuci kaina. Wato idan mutum ya musulunta yakan yi nadamar rayuwar da ya a kafirci, sai ga an daɗe wato da ni'ima ta wuce shi, ce na cuci kaina. Wa aslamtu ma'a Sulaimana lillah. Ta gane jarabawar akan abu biyu ne.
Yarda da Allah da bin Annabi Suleiman shine ta fito da shi da bakinta, ta yi ikirari gabansa, don kar ma a yi tunanin ai abin da ake nema a cimma ɗin akwai saura. Aslamtu ma'a Sulaiman, biyayya ga manzon Allah kenan, lillahi, kaga shahada ta farko ta tabbata, rabbil alamin. Allah kuma ta tabbatar da wato shi Allah mai renon talikai, Allah wanda ya mallaki kowa da komai yake gudanar da rayuwarsa. Wato sai ya zama kamar wannan, al-Imam al-Alusi ya ce tajdidul li islamiha ala atammi wajhin. Ai lokacin da ta zo ta ga ƙaragan sarautarta, ta riga ta faɗa, ta ce ai da gani mun san lalle Allah gaskiya ne kuma yana da ƙudura. Amma wannan musuluntan nata bai cika ba, saboda ba a tabbatar da biyayyar ta ga manzon Allah ba. To wannan jarabawa ta biyu ita ta tabbatar da biyayyar sarauniyar Saba'i ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka a ƙarshe al-Usaimin yake nasiha, yana cewa yajibu an yunazzaha kalamullahi an misli hadhihi al-ashiya. Idan ka dubi labari daga cikin labaran da aka ƙara ƙarerake a kansu na Alƙur'ani, wallahi akwai labarin Annabi Suleiman da sarauniyar Saba'i. Amma ka maganganu masu yawa, ya ce wajibi ne mu tsaftace Alƙur'ani daga irin waɗannan zantuka. Wa mawqifuna ma'a misli ha'ula'i ulama. Kuma idan ka duba zaka ga ai littafan tafsiri ne, zaka ga manyan malamanmu sun sa ire-iren waɗannan labarai a cikin tafsirinsu, kamar Al-Qurtubi da al-Imam Tabari da sauransu. To abin da zaka yi shine ka roƙa musu gafaran Allah da suka sanya ire-iren waɗannan labarai. Al-Usaimin ya ce an nas'alallaha lahumul afwa, mu riƙa roƙa ma malamanmu da suka sa waɗannan labarai cikin Alƙur'ani, mu roƙa musu gafaran Allah da yafe wasa, wa anna Allah yusamihahum, Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah Maɗaukaki ya ƙara mana fahimta game da ainihin Alƙur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda iyakar abinda Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani kenan game da sarauniyar Saba'i da kuma Annabi Suleiman alaihi salam. Amma idan ka bi labaran zaka ga wasu ba su tsaya ba, har shekarun Annabi Suleiman sai an gaya maka. Sannan bayan haka ma ya aure ta, bayan ya aure ta ma ka wani malami ke cewa ai inda akwai buƙatar a san wani abu da Allah ya sanar da mu, fala ilma lana wara a zalika, babu abin da muka sani baya ga abin da Allah ya faɗa ɗin nan. Iyakar magana kenan ta zo ƙarshe, kuma iyakan tafsirinmu na wannan shekara kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana abin da muka dace da faɗansa daidai. Muna roƙon Allah ya gafarta mana kurakurai da muka yi. Muna roƙon Allah ya amshi ibadar da muka yi a wannan wata. Muna roƙon Allah ya amshi addu'o'inmu da addu'o'in waɗanda suka nemi mu taya su addu'a. Allah Tabaraka wa ta'ala ka biya mana buƙatunmu na alkhairi baki ɗaya. Allah ka yi albarka ma rayuwarmu. Allah ka yi albarka ma iyalanmu. Allah ka yi albarka ma yaranmu. Allah ka saka ma waɗanda suka taimaka ma gudanar wannan tafsiri ta kowace hanya, da waɗanda suke halattansa, da waɗanda suke yaɗa shi. Allah ka gafarta ma iyayenmu da ‘yan uwanmu. Allah ka cika rayuwarmu muna musulmai. Allah ka haɗa mu baki ɗaya a gidan aljannar Firdausi. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما يحول بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا، ومتئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.